Ba su bambance kalifa da wasi su bambanta, in kin tuna can a Gadir Khum a wurin na yi makoki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. A gabana wani gungu suka baddala manufata. Fatima, na yi makoki. Ina kiran su ga Allah don su samu su rabauta. Fatima, na yi makoki. A kan lamarin Aliyu amma suka kasa fahimta, gashi yau yadda suka yi mun sun kauce wa tafarki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Bari kuka ummina, kin san matsayinki a gona. Fatima, na yi makoki. Tunda Allah ya rubuta mi haƙuri fa da juna. Fatima, na yi makoki. Kuma ke za ki biyan ba da jima za fa ki zauna, wanda su za su kashe ki sun tsaya mun a tsakar kai. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Kin ga ɗan nan na cikinki wanda ni na yi wa suna. Fatima, na yi makoki. Kin ga za ki yi barinsa da bugun wani sirikina. Fatima, na yi makoki. Zai karya ƙofar gidanki a kalmar riga sibina, ya kunna wuta a gidanki, muminai za su yi makoki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Ki haƙuri diyata da irin wannan rana. Fatima, na yi makoki. Tuni na gaya wa Aliyu da ya zo shi gidana. Fatima, na yi makoki. Bai jabi za a jaki a ƙar'insu da jinna, mala'ikun Rabbi su ma ranar za su yi makoki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Ki haƙuri Fatima, haka za su yi wa Aliyu. Fatima, na yi makoki. Za su rufe shi da yaƙi, su yi zarginsa da ƙarya. Fatima, na yi makoki. A lokacin kin wafati za su sare kan Aliya, baki nan balle ki wanke masa jini har ki makoki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Al'amarin zai yi zafi ga masoyan diyata. Fatima, na yi makoki. Bayan sun kashe Aliya, Alhassan zai riƙe tuta. Fatima, na yi makoki. Wanda gungu na Umayya za su ba guba ga matarsa ta sanya masa zai sha. Fatima, karki raki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, Fatima na yi makoki. Lokacin babu Aliya, babu ke makusantana. Fatima na yi makoki. Gawarsa za a waruwa na kiwo don kar mu gana, wata ce cikin gidana za ta ɗau wannan aiki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainihin rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Aka za su yi wa Husaini a Karbala babu mafarki. Fatima na yi makoki. Cikin yanayi na kishirwa ta ci ƙarfi na ɗiyanki. Fatima na yi makoki. A lokacin Zainaba ita za ta wakilce ki, za ta jure duk masa'ib tamkar ma a mafarki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainihin rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Yanzu tamkar ina gani danki Husaini a fili. Fatima na yi makoki. Na Karbala tsakiyar makiya da duwatsu na ta cilli. Fatima na yi makoki. Suna jifansa da dutse a sahara, yau Jalili ya ruko ɗansa a hannu, ba ruwa ba mai ɗauki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainihin rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Suka har
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني تحية وسلاما أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد منا لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Insan yana cewa inna hadainahu sabila imma shakirau wa imma kafura. Ubangiji ya shiryar da mutum zuwa ga hanyarsa madaidaiciya. Abin da ya rage bawa yanzu shine yana da zaɓi, ko ya yi imani ya bi wannan hanyar Ubangiji ya gode mishi, ko kuma ya kafirce ya bijire ya ƙi bin wannan hanyar ta Ubangiji. Kasantuwar Ubangiji baya yi wa ɗan adam tilas ko dole akan yi mishi ɗa'a.
Amma cikin tausayi da laɗafin shi yana haska mishi, ya shiryar da shi ta hanyar da zai iya gane me Allah yake so, menene kuma baya so. Sannan sai ya bashi zaɓi bisa iktiyarin shi, idan ya ga dama ya bi, idan ya ga dama ya bijire. Sai dai shi Ubangiji Madaukakin Sarki ya tanaji sakamako ga duk zaɓin da bawa ya. Bawan da ya zaɓi ya bi hanyar Ubangiji, to Allah ya mishi tanadi na musamman, jannatun na'im, rayuwa a duniya mai kyau da kuma dacewa a lahira. Bawan da ya zaɓi ya kafirce Ubangiji, shi ma Allah ya yi mishi tanadi na ƙasƙantacciyar rayuwa a duniya da kuma su'il aqiba, mummunan ƙarshe da kuma mummunar makoma. Tun tsawon tarihi, kowane lokaci za ka samu ana yin rigima tsakanin alhaqqu wal baɗil, tsakanin gaskiya da ƙarya. Ana yin rigima tsakanin duhu da haske, bainan nur wa dhulam. Ana yin rigima bainal huda wa dhalala, tsakanin shiriya da kuma ɓata. Bainal khair wal shar, tsakanin alkhairi da kuma sharri. Tun tsawon tarihi za ka samu waɗannan, haka sunnar Ubangiji take tafiya. Tun lokacin da Allah ya fara yin halitta ta Adamu, ya ce da mala'iku, ku yi wa Adamu sujjada, inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ya ce musu, qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Da Allah ya umarce su da yin sujjada, me suka ce? Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Da Allah ya halicci Adamu sai ya ce da mala'iku, to ku yi sujjada ku gaida shi. Dukkaninsu suka yi biyayya ga Ubangiji, banda wa? Banda Iblis. Ya yi girman kai ya kafirci. Kenan tun wannan lokaci dan aka samu mai masu yi wa Allah da'a da kuma waɗanda suka bijirewa Ubangiji. Tun daga wani lokacin ake samun waɗanda suke bin koyarwa da tsatso da tafarkin Adamu da mala'iku suke kan haƙƙo, suke kan ɗa'ar Ubangiji. Waɗanda suke biye wa shaiɗan za ka sami su kowace suna kafircewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Haka tarihi ya ta gangarowa dukkanin annabawa. Aka zo aka yi rigima tsakanin Annabi Nuhu da mutanensa, shi ke kan gaskiya, su ke kan ɓata. Aka yi rigima tsakanin Annabi Ibrahim da su Lamarudu, shi ke kan gaskiya, su ke kan ɓata. Haka aka tafi kan su Musa da Haruna suna kan gaskiya da ɗa'ar Ubangiji, su Fir'auna da Hamana suna kan ɓata. Haka Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Duk in ka bi tarihi za ka samu kowace rigima ce tsakanin ƙarya da kuma gaskiya. Har zuwa kan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama, al'amarin haka yake. Manzo Allah ya zo ya yi rigima da su Abu Jahal da jahilan Quraishu, waɗanda suka bi shi suka zamanto ala haqq, waɗanda kuma suka kafirce mishi suka bi su Abu Jahal da jahiliya da sarransu da wahayin shaidan suka kafirce Ubangiji suka zamanto akan ɓata. To haka sunnar Ubangiji take. Da haka waƙi'an Ashura ita ma takmila ce, ci gaba ne Na wannan rikicin da ke tsakanin alhaqqu wal batil. Rigima ce tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin shiriya da ɓata, tsakanin daidai da rashin ba daidai ba, tsakanin adalci da zalunci, tsakanin makarantar al-Imam al-Hussein alaihi salam da makarantar su Yazid bin Muawiya. Da haka me ke wajibi akan mutum? Dole ne kai tahdidil mawtin, kai me mawqifinka, kana tare da gaskiya ne ko kana tare da ɓata? Dole ne ɗan adam ya samo kanshi mai matsayi. Sannan gane gaskiyar wake gaskiya kan gaskiya da kuma gane wake kan ɓata abu ne basit, abu ne sassauƙa, abu ne a fili da cikin sauƙi za ka iya gane wane ne yake kan gaskiya, wane ne kuma yake kan ɓata. Abin da ya rage maka shine ka zaɓi da suwa za ka kasance bisa iktiyarinka. Gaskiya a fili take, haka nan ɓatan a fili take. Shin kana tare da su Imam Hussein ne ko kana tare da su Yazidawa? A wannan gaɓar mutane da yawa akan sa musu shubuha, bal ba kuma shubuha ba, shine ma fahimta da ra'ayin waɗansu da zukatansu suka bushe, ƙwaƙwalwarsu ta daskare, suka fita daga fiɗirarsu ta ɗan adam, suke irin wannan tunani ɗin. Me suke cewa? Suke cewa me yasa za mu ɓata lokaci sai mun yi zaɓe? Me yasa za mu ce wannan shine yayi daidai, wannan yayi kuskure? Dukkanin su kullum duka mu so su, duka mu girmama su, duka mu yarda da su. Da haka suna ganin kuskure ne ka zo ka ce za ka ce su Imam Hussein su ne akan daidai, su Yazidu ba akan daidai suke ba. Suna ganin kurin duka ku haɗa su. Dan me za a yi ta bambancewa wani shine daidai wani shi daidai ba? Kai ina ruwanka? Kurin duka a so su. Da haka masu irin wannan tunanin za su iya faɗa maka Mu'awiya radiyallahu anhu ya kashe Hijir bin al-Addi radiyallahu anhu saboda yana son Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Dukkansu radiyallahu anhu ne, da azzalimin da mazlumin dukkaninsu radiyallahu anhu ne, ba ruwansu. Mu'awiya ya kashe Hijir, Hijir yana son Imamu Ali, dukkaninsu guda uku, da wanda aka yi kisan dan shi, da wanda aka kashe, da wanda ya kashe, duka radiyallahu anhu. Da haka me naka nan sai ka tsaya kana tonin bambance kurin duka ka ƙyale su. Afallahu amma salaf, amma sun yi kuskure tsakaninsu da Ubangiji ne. Wannan fita ce daga fiɗirar ɗan adam. Wannan mai irin wannan tunanin da za ka zaunar da shi ka ce mishi zo, sai ya zo, sai ka ce zauna a nan, sai ka zaunar da shi, sai ka ɗauko mahaifiyarsa, ka ɗauko mahaifinsa, ka ɗauko ƙanwarsa, ka ɗauko matarsa, ka ɗauko ‘yarsa, sai ka ajiye su, sai ka samu wuƙa ka ba wa wani, ka ce yanka su a gaban shi, ya yanka su a gaban shi gabaki ɗaya, sai an gama sai ka ce da Allah ya kamata ka so wannan mutum. Zai so su? Fiɗirar shi za ta karɓi wannan? Ya ce wallahi ni ina son wannan mutumin, kai ma ya kamata ka so shi. Ba zai iya son shi ba, duk yanda ka so shi ba zai iya son shi ba, saboda me? Ya yi keta mishi fiɗirarsa. Mutumin da zai yanka maka mahaifi ko mahaifiya ko ya ko mata ko ɗan uwa ko aboki ko amini a gabanka, kuma zuciyarka ta so shi, wannan ya saba wa mai fiɗira. Suna da hadisi ingantacce a wajensu, jubilatul qulub ala hubbi man Ahsana ilaiha wal bughdu ala man asaa ilaiha. Cewa Allah ya halicci zuciyar ɗan adam ne akan san wanda ya kyautata mata, kuma ya gina ta, ya ƙirƙire ta, ya ƙage ta akan ƙin wanda ya munana mata. Ka ce da wanda ya kyautata maka da wanda ya munana maka sai ka haɗa su duka ka so su a zuciya guda, wannan ya saba wa fiɗira. Allah bai halicci zuciya da wannan ƙudura ɗin ba, za ta iya ba. Ko dai ta so ne ko kuma ta ƙi, amma ba ta haɗa so da ƙi a lokaci guda. Da aka ce sai an so wa'annan mutanen, an haɗa su da wa'annan, da azzalimi da mazlumi duka ka so su, wannan fita ce daga me? Daga fitra. Da aka ce dole ne sai an so, me yasa za a riƙa ƙin waɗanda suka kashe irin su Imam Hussein? Me yasa za a ƙi wanda ya kashe Imam Ali? Me yasa za a ƙi wanda ya cutar da Sayyida Zahra alaihi salam? Me yasa za a ƙi wanda ya kashe Imam Hassan alaihi salam? Ka ce babu buƙata duka a so su. Kana son Imam Hassan, kana son Muawiya, mustahil. Duk zuciyar da ta furta wannan ta saba wa fiɗirarta kuma ta munafunci kanta. Amma zuciya ba ta iya haɗa soyayyar Imam Ali, Imam Hassan al-Mustapha da soyayyar mai Muawiya bin Abi Sufyan. Zuciyar da za ta ce tana son Yazidu har ta ce mishi radiyallahu anhu wa iyazu billah, kuma lokaci guda ta ce tana son al-Imam Hussein alaihi salam, wannan zuciyar munafaka ce. Sannan masu faɗar haka a ɗaiɗaikunsu babu wanda zai iya karɓar wannan in shi abin ya shafa, amma tun da ya shafi gidan annabi, tun da ya shafi addini, ya shafi aƙida, sai a gurɓata tunanin mutane, sai a jirkita tunaninsu, a dankara musu wannan daskararren tunanin cewa menene naka? Mutanen da suka kashe ɗan 'yar manzon Allah, suka yi mishi kisan gilla, suka tozarta iyalansa, ka ce dole zuciya sai ta so su, kuma ta so waɗannan mutanen da manzon Allah ya ce son su wajibi ne, bin su shine shirya, su tsokarsa ne, Husainu minni wa ana minhu. Ka ce duka sai ta haɗa ta so su, wannan wace irin kwamacala ce? Wannan wani irin tanakudi ne? Wani abu ne wanda hankali ba zai taɓa karɓa ba. A ruwaya an tambayi Imam Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, me za ka ce dangane da mutumin da yuhibbukum walakinahu yadawa alal bara'a? Domin mu daga cikin aƙidanmu asasiya a shi'anci muna da me? Alwilayatu wal bara'a. Dole ne ka miƙa wulayarka zuwa ga Allah da manzo da Ahlul Bait. Shi kaɗai bai wadatar ba, sai ka yi me? Sai kuma ka barranta daga maƙiyansu, maƙiyan Allah da manzo da Ahlul Bait. Sai ka haɗa wayannan fuka-fukan guda biyu, sannan me? Shi'ancinka zai tashi. Wulaya babu bara'a, imani bai cika. Bara'a babu wilaya, imani bai cika. Sai ka haɗa me? Sai ka haɗa biyu. Kaman shahadoji ne guda biyu, ba ka zama musulmi ka ce ashhadu an la ilaha illallah kawai, sai ka haɗa da me? Ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ba kuma ka iya zama musulmi da ashhadu anna muhammadan rasulullah kawai babu me? Ashhadu an la ilaha illallah. Dole ne ka haɗa su biyu sannan ka zama me? Cikakken musulmi. Ba ka zama shi'i haƙiƙi asli asil sai kana da wulaya, kana da bara'a. Wulayarka, lamuranka, ka jibinta shi zuwa ga Allah da manzo da Ahlul Bait alaihi salam, sannan a gefe guda kuma ka barranta daga dukkanin maƙiyansu, waɗanda suka zalunce su, waɗanda suka cutar da su, waɗanda suka bar su. Amirul Mominin aka tambaye shi, me zaka ce dangane da mutumin da shaksun yuhibbukum Walakinahu yada albara'a. Mutum ne yana son ku, amma fa ya bar bara'a. Yana son ku, yana son me? Maƙiyanku. Zai ce Ali radiyallahu anhu, a lokaci guda kuma zai ce Muawiya radiyallahu anhu. Zai ce Imam Hussein radiyallahu anhu, zai ce Yazidu radiyallahu anhu. Yana son ku, zai ce yana son ku domin iddi'ai ne wannan. Kuma bai bar bara'a ba, bai barranta daga maƙiyanku ba. Mai Amirul Muminin alayhi salam ya bada amsa, ya ce haza ahwal. Wannan ahwal ne. Mai ahwal? Wato wanda baya gani daidai. Wannan baya gani daidai, wato yana ganin abu a jirkice. Wasu ce kamar mai gani ne da ido ɗaya. Da mai gani da ido ɗaya da mai gani da ido biyu za su zama daidai? Za su zama daidai ba. Haka Amirul Mu'minin su faɗi, ahwal ne, mutum ne wanda baya gani daidai, dishi dishin sa, wato ɓangaren ganin shi ɗaya yafi ɓangare ɗaya ƙarfi. Imam ya ce imma an ya'ma tamaman wa imma an yubsir tamaman, ko dai ya makance gaba ɗaya ko kuma me ya buɗe idonsa gabaki ɗaya, amma babu baina baina. Ko dai ka buɗe idonka gabaki ɗaya kai bara'a da wilaya, ko kuma ka makance gabaki ɗaya ka ajiye wannan san kurin ka me ka kasance tare da maƙiyansu. Amma ba za ka haɗa maƙiyan Ahlul Baiti da Ahlul Baiti a lokaci guda ka ce duka kana me kana son su ba. Kai wa kanka ƙarya, ka yaudari kanka, ka munafunci zuciyarka, ka fita daga fiɗirarka, ya saba ma hankali, ya saba ma ɗabi'ar zuciya, ya saba ɗabi'ar ɗan adam. Ko dai kana tare da Ahlul Baiti, in kana tare da su tamaman shine kana da wilaya gare su, kana da bara'a da maƙiyansu. Ko kuma baka tare da su, kurin kana tare da me da maƙiyansu. Amma babu zancen raba ƙafa. Ba a raba ƙafa tsakanin alhaƙu wal baɗi, cewa kana tare da masu gaskiya kuma kana tare da masu ɓarna, domin a fili abin yake. Ba wani abu ne ɓoye ballantana mutum ya ce ai na kasa ganewa, na kasa rikicewa, na kasa bambancewa suwa suke kan gaskiya. La, siffofin ahlul haqqi a fili yake. Yarda Allah ce gabansu, hukuncin Allah suke son tabbatarwa, ƙala Allahu ƙala rasuluhu. Tarbiyyarsu tarbiyyar addini ce. A lokacin da waɗannan kowa ya san duniya ce a gabansu, shagali ne da walwala na rayuwar duniya. Da haka wani ya ce bai iya gane su Imamu Hussein ne suke kan gaskiya ko su Yazidu. Da waɗanda suke kwana sallah, suke karatun Alkur'ani, suke gaskiya, ɗan ƴar manzan Allah, zuriyar manzan Allah da suke tare da wahayi, da waɗanda suke kiɗe-kiɗe da shaye-shaye da raye-raye da izgili, ka ce baka iya gane bambance wa ke kan gaskiya ba. Kana da zaɓi ko ka kasance tsakanin tare da masu gaskiya ko ka kasance tare da ahlul baɗil. Amma ba a samun mutum ya ce ya raba ƙafa, yana tare da waɗannan, yana tare da wannan, kamar yadda ake daskarar da tunanin mutane a yanzu, a hana su tafakkuri da hurriya ta tunani. Kar ka wahalar da kanka, duka Allah ya haida da su. In ma sun yi kuskure, hisabin su yana ga Ubangiji, dama hisabin su yana ga Ubangiji. Amma kai yanzu wajibi ne ka san suwa suke kan daidai dan kai koyi da su, ka bi gwadaban su. Suwa suke kan bata dan ka bar tafarkin su, kada kai koyi da su. Domin sakamakon bin gaskiya aljanna, sakamakon bin ƙarya jahannama. Idan baka iya bambancewa ba, za ka je ka bi waɗanda za su kai ka me jahannama. Da haka wajibi ne ka bambance, ka gano, ka fahimta, kuma ka zaɓa ala iktiyar, bisa zaɓinka. Waɗannan suke kan daidai, ga siffofin masu gaskiya, ga siffofin waɗanda suke tare da Allah, ga siffofin kishiyoyinsu. Suwa suke kan waɗannan siffofin?
Ka bi su. I'riful haqq summa ta'rif ahlaha. Ka san gaskiya, ka san kuma suwa suke kan gaskiyar. Ba da girman mutane ko matsayinsu ko mulkinsu ko kaza ake gane mai gaskiya ba. Ka fara sanin mecece gaskiyar, sai ka san suwaye kuma suke kanta, sai ka kasance tare da masu gaskiya don ka samu sakamakon masu gaskiya. Ka san ƙaryar sai ka guje mata, ya zamanto baka kasance tare da masu ɓata ba, kuma baka kasance cikin waɗanda za su samu sakamakon masu ɓata ba. Wannan shine mahimmancin bawa ya wajabta wa kanshi bincike da bahasi don ya gano ina haƙƙu take kuma ina ahlul haqq suke. Al'imamu Hussein alayhi salam sun fito domin mai tabbatar da gaskiya da addinin kakansa manzo sallallahu alaihi wa sallama a daidai lokacin da wasu suke son ruguza shi. Suwaye suke kan gaskiya? Suwaye suke da insaniya da take nuna wannan suke kan gaskiya? Al-Imamu Hussein alaihi salam sun riga rundunar Yazidawa isa filin Karbala, sun isa filin Karbala 2 ga wata, suka sauka kusa da ruwan Furat ɗinnan, kogin Furat. Kashe gari rundunar Umar bin Sa'ad ta zo ƙarƙashin Hor. Hor da ya zo, su Imamu Hussein su suka riƙa taimakawa da sahabbansa suna shayar da mai dabbobinsu ruwa, suna ba su ruwa saboda sun gaji. Wannan ita ce me? Ita ce insaniya, ita ce ɗabi'a, ita ce akhlaq ta makarantar Imam Hussein. Tare da sun san cewa wannan rundunar ya ƙasa za ta yi, kuma a lokacin su suna da sai ɗara da ruwan, amma me suka yi? Sun yi mu'amala da su da mu'amalar insaniya ta musulunci. Kuma tarihi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yaƙe shi Badar, Uhud, Hunain duka, amma da ya zo fatahu Makka duka ya tara suka zo gaban shi, me ya ce musu? Izhabu antum tulaqa, ku je an sake ku, ba zagi, ba aibatawa, ba cin mutunci, ba kaskantawa, yace ku je duka. Wanda ya fi kowa cutar da shi tun farkon zuwan musulunci Abu Sufyan, yace wanda ma ya shiga gidan shi a ƙyale shi. Wannan ita ce insaniya, ita ce akhlaq ta ahlul haq ta musulunci. Ita Imam Hussein da sahabbansa suka jassada a filin Karbala. Amma su wayancan lokacin da ruwan Furat, kogin Furat ya koma ƙarƙashin kulawarsu, me suka yi? Ƙarshe ca suka yi aje a hana su shan ruwa kwana 3, su suka hana su. Ruwan da karnuka da aladu kowa na iya zai sha, kare da doki kowa zai iya sha, amma shi ne aka ce ɗan ‘yar manzan Allah da zuriyar manzan Allah ba za su sha ba. Wanda su sanda suka samu dama sun yi. Da wannan akhlaq ɗin da kowa ya nuna, ka ce ba za ka gane suwa suke kan gaskiya suwa suke kan ɓata ba, ba ka iya ganewa da wannan akhlaq ɗin kawai, ba ka iya bambance suwa ne suke kan daidai suwaye suke kan ɓata ba, to da me kake so ka gane kuma? Al-Imam Hussein alayhi salam ya yi musu huɗuba la ta'ud akan su dawo hankalinsu, su faɗaka, kada su yaƙe shi. Ya faɗa musu matsayin shi, ya tunatar da su abin da ya san sun sani. Ku kuka gayyace ni, ku kuka ce in zo, idan har ma ba za ku bar ni in je wurinku ba, ku bar ni in koma inda na fito. Duk babu abin da Imam Hussein bai musu ba na me? Na tausasa magana da jan hankali da jawo da hankalinsu jikinsu, amma ba su me ba, ba su saurare shi ba. Lokacin da shi yake ƙoƙarin a shayar da dokunansu ruwa su sha saboda sun gaji da tafiya, sun keto sahara, da hannunsa mai albarka zai je ya ɗebi ruwa a bawa dokunansu. Amma lokacin da shi zai ɗaga ba dokinsa ba, ɗan cikinsa jariri ɗan watanni, Ya ce ku ba shi ruwa ya sha. Idan ma kuna jin tsoron ku ba mu ruwan wurin ba shi mu sha mu manya, to gashi ku karɓe shi, ku shayar da shi, ku dawo mana shi dan dai kada ya halaka. Sun ba shi ruwa? Me suka yi mishi? Masu wannan ɗabi'an, masu wannan akhlaku ɗin, ka ce baka iya bambance wake da gaskiya tsakaninsu da Imam Hussein ba? Kaga bawa yana yaudarar me? Yana yaudarar kansa, yana ruɗar kansa. Shi sa Imam Amirul Mu'minin a amsa da baya ce kurin ko dai ya zamanto makaho ga baki ɗaya, ko ya zamanto mai gani ga baki ɗaya, ko dai ka ba Ahlul Baiti ga baki ɗaya, ko kuma ka kasance tare da maƙinsu, amma ba a raba ƙafa. Kana son su kuma kana son maƙinsu. Zuciya ta saba da wannan fikirar. Duk wanda ya faɗi wannan kuma iddi'ai ne, amma shi akan shi ya san ƙarya yake, domin babu zuciya take ɗaukar san masoyi da san maƙi lokaci guda. Mutum ya kashe maka mahaifi da mahaifiya a gabanka, amma kuma zuciyarka ka ce tana son shi, ba zuciya ba ce ba wannan. Kuma kisa ba na haƙƙi ba, ba na shari'a ba, kisa udwanan, zulman wa udwanan, na ganganci, na zalunci. Akwai wanda za a yi mishi haka zuciyar shi ta manta, har ya ce ai babu komai yanzu shikenan, yanzu kai masoyina ne, ya kai masoyina wanda ka yanka min uwata da ubana haka kawai. Akwai wanda zai yi wannan? Babu wanda zai. Amma wannan ake jassada shi a cikin zukatan wannan al'ummar, a nuna musu cewa makasan Imam Hussein da al'imam Hussein alayhi salam babu bambanci, dukkaninsu musulmi ne, dukkaninsu mumine ne, wanda suka yi kuskure Allah ya gafarta musu, hisabinsu yana ga Allah. Don haka naka ba zaɓe ba ne ba, kurin duka ka ƙyale su, ka so su duka. Da wannan gurɓatacce aƙidar aka ɗaga mustawar wannan, aka tafi ita hakan sa kun dukkaninsu ma adalai ne, da mashayin giya da mazinaci da mai kwana sallah da wanda ya taɓa ko duka ka haɗa su kurin, ka yi da cewa adalai ne, mutanen kirki ne, dole ne radiyallahu anhum waradu an, tun daga wannan tasassuli ɗin. To idan muka ɗabbaka wannan ayar, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, waƙiyar Ashura ta fito da shi a fili. Bawa yana da zaɓi, ko dai kana tare da su Imam Husaini ahlul haq, ko kana tare da kishiyarsu wayanda suke ahlul batil. Amma ba a haɗa me guda biyun, ba sa haɗuwa a waje guda. Insha Allah yau ma za mu kwana a nan, sai a zama na gaba. Assalamu alaikum ya Aba Abdullah wa alal arwahi allati halat bi fina'ik. Alayka minni tahiyatan wa salama abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
وآله. جزاكم الله أجوركم.